To kai tsaye sai ku danna shi. Bayan kun buɗe shi kamar yadda kuke gani, kawai kai tsaye yanzu bai da buƙatar wani settings ko wani abu makamancin haka. Kawai kai tsaye za ku ga network ɗinku ya ƙara ƙarfi kuma duk
Ina mai uwana maza da mata, barka da haka, barka da ziyartar wannan shafi na mai suna Saktech TV. To insha Allah, kamar ne da muka saba, a bidiyon mu ne za mu nuna muku yadda za ku gyara wannan matsalar ta network. Matsalar shine wasu lokuta da dama za ku ga wayar ku akwai réseau, akwai data, amma idan kuka shiga irin su YouTube, Vidmate, TikTok da Verizon, za ku ga bisaye. Kusan ma ƙarshe sai dai su ringa nuna muku irin waɗannan matsalolin. Wannan kusan in ce a baya na yi bidiyo irin wannan yadda za ku gyara matsalar ba tare da amfani da wani application ba. To sai dai a comment mutane suna tambaya ta akan cewa bayan wani hanya babu wata hanya da za a bi domin gyara wannan matsalar. Hanya ta biyu shine amfani da wannan application ɗin, domin da ka mallaki wannan application ɗin zai saita maka network ɗinka, duk kusan abubuwan zaka ga sun dawo aiki cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Domin kallon application ɗin da kuma hanyar da za ku ɗauko shi, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farkon sa.
To kamar yadda muka bayani, insha Allah a bidiyon mu ne za mu nuna muku yadda za ku magance matsalar network irin wannan, ita ce error network. Abu na farko zan ce shine hanyar da za mu bi domin ɗauko application ɗin hanyoyi guda biyu ne. Akwai Play Store, akwai Chrome, duk kusan guda ne. Amma mu yanzu za mu yi amfani da Chrome ne. Kamar kuka gani, bayan kun danna alamar Chrome na kan wayar ku, kun shiga, kai tsaye za ta nuno muku wajen research kamar yadda kuke gani, sai ku danna shi. Bayan kun danna shi kamar yadda kuke gani, kai tsaye sai ku rubuta sunan application kamar haka. Bayan kun rubuta sunan application ɗin kamar yadda kuke gani, kai tsaye za a ba ku shi. Hanyoyi guda biyu ne kamar yadda muka gaya muku. Za ku iya shiga cikin Chrome na kan wayar ku ko Play Store. Kamar kuke gani, kai tsaye gashi nan sun nuna mana wajen download, install kenan. Sai ku ɗauko application ɗin. To bayan kun ɗauko application ɗin, yanzu zan yi install shi kan waya kamar haka. To kamar yadda kuke gani, kai tsaye bayan kun ɗauko application ɗin, idan ya buɗe muku, wannan ita ce fuska ta farko da zai nuna muku, sai ku danna alama wannan gurin kamar yadda kuke gani. Bayan kun danna, zai nuna muku nan shi ma, sai ku danna alamar OK. Bayan kun danna alamar OK kamar yadda kuke gani, yanzu kai tsaye zai buɗe muku fuskar shi. Bayan ya buɗe muku fuskar shi, za ku ga wannan gurin a rufe. Kun gane shi, wannan gurin ga nan. To kai tsaye sai ku danna shi. Bayan kun buɗe shi kamar yadda kuke gani, kawai kai tsaye yanzu bai da buƙatar wani settings ko wani abu makamancin haka. Kawai kai tsaye za ku ga network ɗinku ya ƙara ƙarfi kuma duk waɗannan ababen da bisa buɗe ya dawo normal. Za ku ga irin su YouTube, TikTok da Vidmate, duka idan kuka shiga za ku ga sun ba ku bidiyoyi ba tare da wani problem ba. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon, sai ku danna mana alamar like.
To duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon, sai ku danna mana alamar like, sannan ku subscribe channel ɗinmu domin samun sababbin shirye-shirye masu amfani makamantan wannan. Sannan ga wanda suke da ra'ayi ko tambaya, sai ku mana a comment. Mun gode.